آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 16 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi sallama 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan a ɗaya shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci don ci gaba da karatun littafinmu na Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam. Kuma satin da ya gabata mun karanta hadisi na wato 122, hadisin da yake magana akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ban sani ba ko mun karanta fiqhul hadith. Mun karanta? Abin da za mu karanta shine wata fa'ida da Sheikh Uthaymeen ya faɗa, ita ma na ga mun karanta ta. Malamai sun yi saɓani wajen hukuncin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mun karanta hadisin satin da gabata ko? Ibn al-Qayyim a cikin littafin Jala'ul Afham yake cewa faqad thabata wujubuha an Ibn Mas'ud wa Ibn Umar wa Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhum. Ma'ana wajabcin yin salati ga manzala sallama ya tabbata ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Umar da Abu Mas'ud al-Ansari. ولم يحفظ عن أحد من الصحابة رضي الله عنهم أنه قال لا تجب. Gaba ɗaya cikin sahabbai ba a samu wanda ya ce yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba wajibi ba ne. Da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi salati a sallah ko wajen sallah, wannan wajibi ne. Muna gane saboda ƙa'ida ta ce wa qaulu sahabiyu idza lam yukhalifu ghayruhu hujja. Duk maganar sahabi in dai wani sahabin bai zo ya mai ya saba masa butu hujja ce. Misali, in sahabi ya faɗi magana duk sahabbai suka yi shiru akai, to ya zama hujja. Wala siyama ala usul ahli al-madinati wal Iraq, musamman ma akan usul na ahli al-Madina da kuma Iraq. Muna gane ha? Da haka salatin manzon Allah sallallahu wajibi ne kamar yadda malamai suka yi bayani. Wata magana da Ibn Taymiyya ya faɗa kuma almajirin sai bi shi akai. Ibn Taymiyya yana ganin babu hadisin da ya magana akan kama sallaita ala Ibrahima a cikin kuma ala ali Ibrahim, sai dai kamar yadda wannan hadisin ya bayani da muka karanta da ya ce Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid, kaga ba wa ala ali Ibrahim. To Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce babu hadisin da ya ce kama sallaita ala Ibrahim, ba siga da tace kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. To sai dai a malamai sun musu inkari na cewa a'a, kamar yadda Sheikh Uthman ya faɗa cewa wannan nassin ya tabbata a cikin Bukhari cewa a cikin salatin Annabi akwai lafazin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Muna gane ha? الحديث الثالث والعشرون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وفي لفظ لمسلم إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Duka wannan riwayat din akwai su. Muna gane ha? Wannan ana karanta ta ne ana gama tahiya da salatin Annabi. Idan kai tahiya, mun karanta hadisin tahiya, kana gama tahiya me zaka yi? Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In zaman farko ne a cikin sallah zaka yi tahiya, kai salatin Annabi, sai ka miƙe. Kamar yadda za mu yi da muka yi sallar magriba, to in kai raka'a biya zaka zauna, sai kai tahiya, sai kai salatin Annabi, sai ka miƙe. Zama na biyu kuma da za ka yi sallama, za ka yi tahiya, Za ka yi salatin manzo Allah sallama, za ka karanta waɗannan addu'o'in guda huɗu. Ma'ana wanda suke neman tsari akan abubuwa guda huɗu da sauran addu'o'in da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan kana gama salati ga yayi su a jere. Ya kawo tahiya, sai ya kawo salatin annabi. Ko ka koma littafin ka duba, za ga cewa farko abin da ya fara kawo shine hadisin da ya magana akan me? Tahiya. Hadisin da ya magana akan tahiya, saboda in ka zauna da ita zaka fara, shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Kana gama sai hadisin Abdurrahman ibn Abi Laila wanda ya magana kan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana gama sai hadisin Abu Huraira wanda ya magana akan me? Akan neman tsari daga waɗannan abubuwa guda huɗu. To shi wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid. Wannan riwayar wa fi lafdin Muslim ya fitar da ita a Kitabu Al-Masajidi wa Mawadi'i Salat. Muna gane ha? An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u, manzo Allah ya kasance yana yin wannan addu'ar a cikin sallah. Ma'ana bayan yayi salatin annabi, bayan yayi tahiyya, bayan yayi salatin annabi, to sai wannan addu'a. Mai addu'a take cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga azabar kabari. Wa azabin nari, ina neman tsarinka daga azabar wuta. Wa min fitnatil mahya wal mamati, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Wa min fitnatil masihid Dajjal, ina neman tsarinka daga fitinar masihid Dajjal. Muna gane ha? Wa fi lafdhin li Muslimin, a wani lafazi na Muslim, manzo Allah sai salama cewa idza tashahada ahadukum, idan ɗayan ku yayi tahiya, to daga nan falyasta'id billahi min arba'in, sai nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Riwayar da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan wajen fitar da ita tana magana akan azabun nari, amma riwayar Muslim ita kadai tana magana akan me? Azabu jahannam. Muna gane ha? Wannan hadisin za mu koyi darussa a cikinsa kamar haka. Na farko, mudawamatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala hadha du'a mimma yadullu ala shafaqatihi ala ummati. Wato dawamar da manzala sallallahu yana yin wannan addu'ar, kuma hakan yana nuni akan tausayinsa ga al'ummarsa, domin yana son al'ummarsa ta nemi tsarin abu, ta samu tsari daga abubuwa guda huɗu, sai koyar da su wannan addu'ar. Na farko dai azabar kabari. Akwai azaba a cikin kabari. Dan adam idan ya rasu, gurin da zai fara sauka shine kabarinsa. Kuma wannan kabarin ko dai zama raudatun min riyadil janna, ko ya zama hufratun min hufarin niran, ko ya zama dausayi daga dausayin aljanna, ko kuma ya zama mai wato rami daga cikin ramin wuta. Allah ya tsare mu. To shi sa Annabi sallama ya sa muka nemi tsari daga azabar kabari. To kana wucewa nan ba inda zaka je sai farfajiyar ina? Alkiyama. Ita kuma alkiyama daga nan ko dai ka tafi aljanna ko ka tafi ina? Wuta. Shi sa ya ce ya koya ma neman tsari daga azabar wuta ko daga azabar jahannama. An gane? Kuma ya sa ka ya nema ya koya ma tsari, neman tsari daga azabar wuta, daga azabar wannan fitinar rayuwa. Sai ga yanzu mutum ya fitinu, mutumin kirki ya zama mutumin kirki ba. Haka fitinar mutuwa, ka zo mutuwa daga nan ka rasa imaninka. Duk kana neman tsari daga wannan dan kai me? Dan ka shiga aljanna. Abu na biyu, anna hadha du'a yakunu ba'da at-tashahhud al-akhir. Wannan addu'a ana yin ta ne bayan tahiya ta ƙarshe. In raka'a biyu ce, tahiya ɗaya, a nan za a yi ta. In raka'a uku ce ko huɗu, ba a tahiyar farko ake ba, a tahiya ta biyu ake yi. Lala mun gane? Amma in mai raka'a biyu ce fa, a tahiyar nan ake yi. Abu na uku, amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi hadha du'a, manzo Allah ya umarni da ayi wannan addu'a. Abu na huɗu, ithbatu azabil qabri wal imanu bihi wajibun. Wannan hadisin ya tabbatar mana da cewa akwai azabar kabari, kuma imani da azabar kabari wajibi. Muna gane ha? Abu na biyar, ithbatu wujudin nari. Wannan hadisin ya tabbatar mana akwai wuta, wa annaha makhluqatun mawjuda, kuma an halice ta tana nan a tanadi, wa annaha la tafna, ba za ta kare ba. Wa annal imana biha wajib, yin imani cewa akwai wuta wannan wajibi ne. Abu na shida, annal fitan anwa wa takunu fi dunya wal akhirah. Fitina kala kala ce, akwai fitina a duniya, akwai fitina a lahira, duka Allah ya tsare mu. Abu na bakwai, al-isti'adatu min jami'il fitan Ala ikhtilafi anwa'iha wa awqatiha. Hadisin yana mana mu ringa neman tsarin Allah daga fitina kowace iri, tare da lura da sabanin ta duniya da ta lahira. Abu na takwas, al-imanu bi mughayyabat allati akhbara anha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam jumlatan wa tafsila, wa minha al-masih ad-dajjal. Wajibi ne ka imani da abubuwan da suke a ɓoye wanda manzo Allah ya ba da labarin su, ko dai a dunkule ko a rarrabe. Na daga ciki shine masihu Dajjal, dan ba gan shi ba. Shi yasa suka ce ai shi masihu kala biyu ne. Masihu kala biyu ne. Akwai masihun shiriya, akwai masihun bata. Masihun shiriya shine Isa dan Maryam. Masihun bata kuma shine Dujal. Allah ya tsare mu da sharrinsa. Abu na tara, fi du'a'ihi alaihi salatu wa salam. Wato wannan addu'a da manzo Allah sallama yake yi, to a ciki akwai bayanun litawadu'ihi wa khawfihi min rabbi, ga tawadu'un manzo Allah sallama da kuma tsoron da yake ubangijinsa, wa ludumul i'zami wal iftiqari ilai. Kuma manzo Allah yana lazimtar girmamawa ga Allah da kuma neman biyan bukatarsa a wajen Allah. Wa imtithalu amrihi war ragbatu ilai. A ciki kuma akwai annabi sallama yayi riko da umarnin Allah kuma yana kwaɗayi zuwa gare shi. Abu na 10, fi ta'limul umma addu'a. Akwai wato sanar da al'umma, koyar da al'umma addu'a. Addu'a koya mutane ake. Sannan dai abu na 11, fi tahdhirul umma min alfitan. Akwai razanar da mutane daga fitina. Abu na 12, bayanu ismin min asma'in nari wa huwa jahannam. A riwayar Muslim an ambaci jahannama, ɗaya ne daga cikin sunayen wuta, Allah ya tsare mu. An kira wannan dujal na bata da cewa Almasihu saboda shi ɗin mamsuhul aini ne. Idansa, kaga dama an ce dujal mai ido ɗaya ko, to ɗaya idansa a shafe yake. Wa yakdhibu, kuma yana yin ƙarya a cikin labarinsa. Abu na 14, al'inayatu bi ittikhadhi al-ijra'at al-wiqa'iyya min al-fitan wa min ad-du'a. Daga ci ana so dan adam ya ringa ɗaukan matakai na kariya. Na daga cikin abin da zai ba kariya kuma shine mai addu'a. Kar ka yadda baka addu'a. An gane? Sannan abu na 15, an tunatar da mu game da judal. Abu na gaba, akwai husnu ta'alimin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ashaba wa hakaza falyakun al-imam a ulama. Wato a ciki akwai kyakkyawar iya koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai kamata kowane malami ya zama iya koyarwa. Sannan abu na 18, wanda yana mana cewa akwai dujal zai fito nan gaba. Muna ganewa? Shi sa na hadisi na Musulmi ya ce ma baina khalqi Adam ila qiyami sa'a amrun akbar min ad-dajjal. Daga lokacin halittar annabi Adam zuwa tashin alkiyama akwai wani abu mai girma wanda ya fi dujal girma. Na Allah mun gane? Malamai sun yi magana. To wannan addu'ar da aka ce a karanta ta bayan an yi tahiyya an yi salatin annabi, shin wajibi ce ko mustahabbi ce? To amma maganar tafi inganci shine wajibi ne mutum ya a tahiyya ta ƙarshe, saboda manzon Allah sallama hujja shine da ya zama wajibi a tahiyyar ƙarshe a ƙarshe, saboda manzon Allah sallama ya dawwama yana yi. Sannan kuma a ciki yayi umarni da cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka na sallah. Kaga ya dawwama ina yi kuma ya ce ai sallah irin yadda yake, kaga kai ma wajibi ne kai. Kuma wannan shine abin da Sheikhul Albani da Sheikh Salihu Al-Uthaymin suka yarda da shi. الحديث الرابع والعشرون بعد المئة عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن أبي بكر الصديق رضي الله عنهم أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a Kitabul Adhan da kuma Kitabul Da'awat, babu du'a fi salah. Sannan ya fitar da wannan hadisin a Kitabut Tauhid, babu qaulihi ta'ala wa kana Allahu sami'an basira, wanda shine hadisi mai a can a Kitabut Tauhid A sannan Muslim ya fitar da shi a kitabu dhikri wa du'a wa taubati wal istighfar, babu istihbabi khafdi sauti bizikri. To a nan suka fitar da shi. To an karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Amr dan As, wanda Abdullahi dan Amr dan As sahabi ne. To shi kuma ya ji hadisin daga Abubakar As-Siddiq, shi ma sahabi ne, babban sahabi da ƙaramin sahabi. Ma'ana wannan riwayar sahabi ce daga sahabi. Sayyidina Abubakar dai kamar yadda kowa sani shine Khalifatul Rashid, shine As-Siddiqul Akbar, shine al-alimul abid, malami mai ibada, az-zahidul Mujahid, ga gudun duniya kuma ga ƙoƙari wajen tabbatar da addini. Sunansa Abubakar ibn Uthman ibn Amir ibn Amru at-Taimi al-Qurash. Muna gane ha? Kana awwalu man aslama min ar-rijali, duk mazan da ka gani a cikin musulunci shine farkon wanda ya musulunta. Manaqibuhu kathira, iya da matsayi mai yawa, wa fada'iluhu shahira, falalasa ta shahara ba sai an baka labari ba. Wa sifatuhu manshuratun mashhura, sifarsa ta yaɗu ta shahara. Ullifa fi siratihi mu'allafat, akan tarihin sayyidina Abubakar an rubuta littafai da yawa, malamai da sun rubuta. Muna gane ha? Wa huwa ahdul mubashirin bil janna, ya ɗaya daga cikin wanda tun suna duniya aka bai bishara cewa dan aljanna ne shi. Wa ajma'atil umma ala khilafatihi wa imamati, al'umman musulmi ta yi ijma'i akan cewa shine khalifa manzala salama kuma shine shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu afdalu hadhihi al-umma ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun yi ijma'i akan cewa bayan manzon Allah a wannan al'umma ba wanda ya kai sayyidina Abubakar. Dan shine Allah ya nasanta ce abokinsa ne ko? Da can Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yayin da ya ce da abokinsa lokacin da je zai za su yi hijira suna cikin kogo, bayan an fito neman su, masu neman su har bakin kogon suka zo. Sai na Bakar ya ce da Annabi sallama da sun kuyar da kansu ƙasa da sun gan mu. Manzala sallama ya ce ma ya Ababakarin ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me tunaninka game da mutane guda biyu wanda Allah shine na ukun su? Da haka aboki ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ba ku taimake shi ba to Allah ya taimake shi. Da ya taimake shi ne da sayyidina Abubakar. Shi sa lokacin da ya je gidansa da mareci da tsakar rana ya ce lallai akwai wani babban al'amari, dan Annabi sallallahu alaihi bai saba da zuwa wannan lokacin ba. Zala yana zuwa ya ce kowa da ke tare da sayyidina Abubakar su Aisha su Aisha su tafi su bar su biyu. Ya ce to Allah ya ce na fitar garin Makka. Ya ce as-suhbatu ya Rasulullah. Ya ce zan tafi tare da kai ya ma'aikin Allah. Daga nan ya fara shiri, ya nemo dawakin da za a hau, ya nemo wanda zai ringa zuwa yana jiyo labarin gari yana kai musu, ya nemo wanda ya san hanya, ana dafa abinci da gidan su Asma. Haka sai na Abubakar ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Da shi Allah ya taimake shi yayi wannan hijira din. Sun tafi hanya a hijira sai zo gaba don yana tunanin ka a taba Annabi a gaba, sai kai kafa a taba shi ta baya sai ya dawo baya, ka a taba shi ta gefe sai koma dama, kar a taba shi ta ɗaya gefen sai ya dawo. Haka aka ringa zirga zirga har suka je. Amma sai ka samu ne zo ya ce ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Yanzu wani yana nan da sunan Tijjaniya, yana nan ya ji ya samu waɗansu 'yan kuɗaɗensa, ko ta hanyar halal ne ko ta haramu dai mu sani ba, amma dai mu mai kyakkyawan zato kila ta halal ya samu. Yana nan sai je ɗauko littafan Sheikh Ibrahim Inyas da ya magana akan Ahlul Baiti, sai ya faɗi iya kalmar, daga nan kuma sai ya dirawa sahabbai. Ma'ana yana fakewa da Tijjaniya yana zagin sahabbai, yana fakewa da Tijjaniya yana cin mutuncin sahabbai. Kuma su sahabbai sun gama da kowa, saboda su sahabbai abin da zai burge ka da lamarinsu, Allah ne yake nassantawa Ƙur'ani ya ce na yadda da su, kuma ya ba da shaida akan cewa kuma sun yadda da ni. Ba wai sahabi ne ke zuwa ya ce ni na yadda da Allah, Allah ya yadda da ni ba.
Muna gane ha? Yanzu sai na zo na ce ma Malam Umar ya yadda da ni, na yadda da shi, wannan labarin zai iya zama ƙarya. Muna gane ha? Amma da Malam Umar zai zo ya ce ma na yadda da Ishaq, to wannan kaga babu ƙarya a ciki. Ni ma na zo na ce na yadda da shi, kaga babu ƙarya a ciki, tunda ni na faɗa da kaina. To Allah da kansa yake cewa na yadda da sahabbai. To ko Allah kuskure da kake musu? To kuma at the same time Allah zai ce kuma sun yadda da ni. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kaga Allah ya ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان, sai ce me? Radiyallahu anhum. Duk sahabban nan Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da shi. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا, سيتي رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah da kansa ya ce na yadda da su, kuma ya ce sun yadda da ni. Ita wannan maganar idan ka musata ka zama arne, domin ka karyata Allah. Duk wanda ya karyata Allah kuma arne ne. Allah ya ce na yadda da su, ya ce a'a, Allah baka yadda da su ba. Allah ya ce sun yadda da ni, ya ce a'a, Allah ba gane ba ne. To ga wannan ayar ta shigo ciki. To wannan shine kimar sahabbai, shine kimar sayyidina Abubakar. Kuma a kalle shi a ce abokin annabi da nassin Qur'ani, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, yayin da ya ce da abokinsa kada ka damu, Allah yana tare da mu. Har ma ce ma dannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, me tunaninka, me zatonka ga mutane guda biyu wanda Allah ne na ukunsu? Kuma ka san mai ta'alimi wai ce wai anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Wai idan kana so ka san halin mutum, in kana so ka san halin mutum, ba sai ka je kana tambaya ya halin wani ba, ya halin wani, a kalla abokansa. In abokansa mutanen kirki ne, to shi ma mutumin kirki ne. In abokansa mutanen banza ne, to shi ma mutumin banza ne. To sayyidina Abubakar abokin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ka san dai ƙarshen nagarta kenan. Tun da ake yin duniya ba a taɓa mai nagarta irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa waɗanda kaɗai suka fi sayyidina Abubakar nagarta su ne annabawa. Amma bayan su sayyidina Abubakar ya fi kowa nagarta, ya fi kowa nagarta. Na kaga sai dai ɗan bakin ciki ya mutu, saboda Allah ya yarda da shi, shi ma ya yarda da Allah. To sayyidina Abubakar ‘ya'yansa ma sun yi riwaya daga gare shi, da manya da mutane da yawa daga cikin tabi'ai, wa rawa lahul jama'a. Sannan Bukhari da Muslim da Tirmidhi, Abu Dawud da Ibn Majah da An-Nasa'i sun fitar da hadisinsa. Ya mutu shekara ta 13 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga manzon Allah ya mutu bayan hijira tana da shekara nawa? 10. Haka ne ko? Ya yi shekara 13 a Makka, ya yi 10 a Madina, sai ya wafati. To bayansa da shekara 3 kuma sai na Abubakar ya wafati. Wa dufina bi jiwari sahibihi wa habibihi fi dunya wal akhirah Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka je aka binne shi, ya yi makotaka da abokinsa masoyinsa a duniya da lahira. Shi sai na Bakar hatta wato kabarinsa ma yana dab da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa idan ka je Madina za ga da kabarin Annabi sallama sai na Abubakar, sannan sai na Umar. To sai na Abubakar a gurinsa aka rubuci wannan hadisi. Ya ce da Annabi sallama allimni du'a'an ad'u bihi fi salati, ka sanar da ni wata addu'a ta musamman ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wacce zan ringa addu'a da ita a cikin sallata. Manzo Allah ce kul, ka faɗi ya Abubakar, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Ubangiji ni na zalunci kai na zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa ant, ba wanda yake gafarta zunubai sai kai, faghfirli, ka gafarta min, magfiratan min indik, wata gafara ta musamman da gare ka, warhamni kamar rahama, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai ya Ubangiji kai ne al-ghafuru mai yawan gafara, ar-rahim mai jin kai, subhanahu wa ta'ala. To wannan addu'ar ita ma ana yin ta a cikin sallah bayan tahiya. Kayi tahiya, kayi salatin annabi, Ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, sai ka hada da wannan addu'ar ita ma da ana yin ta. Da Allah mun gane abinda hadisin nan ya koya mana: ala talibi an yatadhallal fi talabihi lil ilmi wa yakunu mutawadi'a. Wato ana son ɗalibi lokacin da yake neman ilimi ya kaskan, wato ya zama bai da jiji da kai wajen neman iliminsa, sannan ya zama mai kankan da kai. Haka ake son ɗalibin ilimi ya zama mai kankan da kai. Muna gane ha? Amma ba irin yanzu ba, idan mutum ya je ya karanto mas'ala guda ɗaya sai ya ringa ganin ya fi kowa ilimi, sai ga ringa ganin ya fi kowa ilimi. Shi sa ilimi baya albarka yanzu. Shi ilimi yana albarka ne tare da kankan da kai. Shi sa da sahabbai ne nan gurin a zaune, sai wani ya zo zai fatawa da magabata, wannan sai ce wannan ya ansa, wannan sai ce wannan ya ansa. Amma mu ba ruwanmu, ana zuwa mutum zai ce ai ni ne Shekul Islam, kowace tambaya tana da ansa, ba tawadu ba komai. Wani ma ansa da zai bayar fa bai da magabaci a kai. Imam Ahmad yana na a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin cewa ya ce kada ka yadda ka yi fatawa, kar ka yadda kai da fatawa sai kana da magabaci a kai. Kuma wannan karatun na gan shi kai tsaye a gurin Dr. Bashir Ali Umar Alfurqan, malaminmu. Dr. Bashir wata rana na mai tambaya, wallahi wannan abin ya ƙara mun jin cewa ban jin kunya kamar tambaya ce ma kawai ban sani ba. Da na mai tambaya sai ya ce min, Mal Isaac, ban da magabaci akan wani ne akan wannan fatawar, ban karanta wani abu daga wajen magabata ba, tambayiwa ne. Dan Allah kalli tarin iliminsa, mahaddacin Alkur'ani, masanin hadisi, masanin fiqhu, amma bai wa ilimi ganganci ba. Amma mu yanzu tambayar da aka mana sai mu ansa, ba ilimin sai san tambaya, mu ba ilimin sai san ansa tambaya. Su kuma ga ilimin amma suna taka tsantsan da shi. Shi sa ga rayuwa kullum tana albarka saboda me? Ana kaskantar da kai a cikin rayuwar. Amma sai ka samu mutumin da yanzu ko da daga kan Ahalari zuwa Iziya bai ba, amma in tashi zai magana sai ce ni shekhwa ne, wai sheikh. To haka ake san ɗalibi ya zama mai kankan da kai. Ala talibi an yas'al wa ala muallim an yu'allim. Shi ɗalibi abin da ake so shine ringa tambaya, shi ko malamin an tambaye shi ya sanar da wanda ya mai tambaya. Abu na uku, jawazu du'a fi sala. Wannan ana mana halaccin yin addu'a a sallah. Abu na gaba, annal insana la yakhlu min taksirin wa dhanbin. Bawa komai takawarsa baya rabuwa da takaitawa da kuma zunubi. Da haka ake so kullum ka ringa neman gafara. Sannan afdalud du'a, mafificiyar addu'a, ma kana mutadamminan isman min asma'illahi al-husna wa sifatihi al-ula subhanahu wa ta'ala. Addu'ar da take mafificiya ita ce addu'ar da a cikinta akwai sunan Allah, akwai kuma sifofinsa. Sannan wannan na mana atharu tauhidi fi istijabati du'a wa makanati, tasiri na tauhidi wajen Allah ringa karɓar addu'arka. Sannan makalla akwai husnul tartibi a ciki na jerin addu'ar. Sannan abu na gaba, ita gafara ba ta kasancewa sai daga Allah, haka kuma rahama. Sannan abu na gaba wanda yana mana istihbabu hadha du'a fi sala, an so ka ringa yin wannan addu'a a sallah. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, har zuwa ƙarshen ta ana so karanta. Muna gane ha? Abu na goma, fiqhu Siddiq radiyallahu anhu id alima anna salata mawtinul ijaba فطلب من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يختار له دعاء لهذا المقام الكريم. سيدنا أبو بكر ya gano cewa lalle sallah guri ne da ake karɓar addu'ar mutum. Da haka sai ya nemi Annabi sallallahu alaihi ya zaɓa masa addu'ar da ta dace da wannan gurin, shine manzo Allah sai karantar da shi wannan. Abu na 11, i'tirafu al-abdi bi dhanbihi li rabbih laysa min al-mujaharati al-manhi anha, cewa bawa ya yi itirafi da cewa Allah na yi zunubi, kamar da ya ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran, to kaga wala yaghfiru dhunuba illa ant.
Na zalunci kai na zalunci mai yawa ta hanyar yin zunubi. Kaga wannan i'tirafi ne. To baya nuna wannan bayyanar da laifi ne, a'a, kaskanta ne a gaban Allah dan ya yafe ma. Sannan iya daga cikin abin da ake so a addu'a, wato bawa ya ringa bayyanar da bukatarsa gurin Allah. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, sai ce faghfirli maghfiratan min indika warhamni, kai mun gafara. So yake Allah mai gafara. Wannan hadisin asali ne wajen bayyanar da cewa zalunci kala biyu ne. Muna ganewa? Akwai zulmul akbar, akwai kuma zulmun asgar. Zulmun akbar shine shirka. Ba wani zunubi da ya kai shirka. Shi sa shi zulmul akbar, az-zulmu al-akbar ko zulmun akbar, shi kawai in ka mutu kana yin sautu zaka shiga, dan shine shirka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta mai shiga aljanna, makoma sa wutar jahannama, azzalimi bai da mataimaki. Ayi da dama sun nuna wannan. To da haka babban zalunci shine mai shirka. Karamin zalunci shine ad-dhunub wal ma'asi, wato zunubai da kuma sabon Allah. Muna gane ha? To shi sa sayyidina Abubakar ya nemi wannan addu'a, kuma Annabi sallallahu alaihi ya koya masa dan ya ringa neman tsari. Da haka ita shirka ita ce babban zalunci. Shi sa za ga Ahlus sunna, za ga ba abin da suke kira kansu irin tauhidi dan a raba mutane da shirka. Kuma suna kiran mutane zuwa ga sunna dan a raba mutane da mai bid'a. Kuma wannan shine daidai. Duk abin da yake tauhidi ne, lalle wajibi ne a bayyana shi dan a yi maganin shirka. Duk abin da yake sunna ne, to a yi bayaninsa dan a yi maganin mai bid'a. To wannan shine halin da ake ciki. Amma kuma su 'yan bid'a din sun san ba su da hujja, ba su da hujja. Saboda ba yadda za a yi ka ƙirƙiro abubuwa da yawa na kafirci da na bid'a ka shigo da su cikin addini kuma ka ce kana da dalili. Babu dalili. Yanzu da aka ce ka kawo dalili ka tabbatar da cewa maulidi sunna ne, an haɗa ka da aiki. Balle ma takuta da bata da asali. Eh mana, amma yanzu ana ce ma mun ga idan kun shigo masallaci kuna tahiyatul masjid, tabbatan mana a sunna, sai a jama'a hadisi cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kaga an baka hujja. Salatu duha a baka hujja. Shafa'i da wutri a baka hujja. Sannan qabdu ko wada'u duka a baka hujja. Muna gane ha? Duk a baka hujja, duk abin da ga ana yi za a ce ma ga dalili. To amma yan bid'a da suka ga su babu dalili, yanzu kana dan yin magana su ce za su kai ka kotu. To wace doka ce a Najeriya ta ce in ka ce maulidi bid'a ne a zuwa hukunta ka? Ina take? In kuma ka ce an ce bid'a ne, to ba bid'ar kai ba? Kiristoci da ake ce musu arna, ko kafirai da ake ce musu arna, ba arnanci suka ba? Suna so a ce musu arna ne? Iya daga cikin babban sharrin da yan bid'a suke mana, in za su yi addressing ahli sunna sai su ce wai makiya annabi. Da suna cewa wahabiya, sai suka ga muna so. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kaga al wahhab shine Allah, sai suka ce mana wahabiyawa, wato bayin Allah masu bauta Allah. Me illa a nan? Babu. To in suka ga dama sai su ce muku ai ku makiya annabi ne. Kuma da zaka bi su a hankali shine tantiran makiya annabi, domin su ne suke sawa annabi kishiya. Mu mun yadda a ajiye kowa a zuwa ba annabi. Duk abin da annabi ya faɗa cikin sunnarsa mai aiki da shi, duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani da sunna mai aiki da shi. Bayan nan mu ajiye kowa. Yanzu Allah idan ka zo ka ce Kawai zaka bi Qur'ani da hadisi ne akan fahimtar sahabbai da annabi ya koyar. Amma ba ruwanka da duk wani shehi da duk wani wali, ba ruwanka da shi. Za ka shiga aljanna ko ba za ka shiga ba? Za ka shiga. To su ma in sun isa su ce sun yarda da duk abin da shehunan suka zo, amma ba ruwansu da Qur'ani da hadisi da fahimtar sahabbai, an mutum bai gan shi a ƙa'ari jahannama ba. Amma sai su kalle mu su ce mana makiya annabi. To wasu ba makiyan ba ne, naka ba ruwan mu mu mun san masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ne muka ce kar ai komai sai abin da ya tabbata cikin Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Da mun gane? Allah shi da mu. الحديث الخامس والعشرون بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها: سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب المغازي وكتاب التفسير، وهكذا أخرجه مسلم في كتاب الصلاة، باب ما يقال في الركوع والسجود. والرواية الأخرى أخرجها البخاري في صحيحه في كتاب الآذان، ومسلم في كتاب الصلاة. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Magazi da Kitabul Tafsiri, Muslim ya fitar da shi a Kitabul Salah. Wancan da ya ce wa fi lafzin, shi kuma Imam Bukhari ya fitar da wannan riwaya a Kitabul Adhan kamar yadda Muslim ya fitar da ita a Kitabul Salah. An rawaito wannan hadisi daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha, tace: ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an nazalat alaihi idza jaa nasrullahi wal fath. Manzala sallama bai taɓa yin wata sallah ba bayan an saukar masa da idza jaa nasrullahi wal fathu, bai taɓa yin wata sallah ba illa yaqulu fiha, face yana faɗa a ciki: subhanaka rabbana wa bihamdik, tsarki ya tabbata a gare ka, haka dukkan yabo da godiya ya tabbata a gare ka ya Ubangijinmu, Allahumma gfirli, ya Ubangiji ya gafarta mu. Mana tunda an ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To manzo Allah yana hada waɗannan. Muna gane ha? Tunda Allah ce fasabbi bihamdi rabbika, kaga an ce yi tasbihi, wastaghfirhu, kai tasbihi da godiya ga Ubangiji kuma ka nemi gafarar Ubangiji. To kaga nan shine abin yana aiki da ayar subhanaka, kaga tasbihi, rabbana wa bihamdika, kaga tahmidi, allahumma ighfirli, kaga shine istighfari, ma'ana neman gafarar Allah. Ma'ana manzala yana aiki da alqur'ani. Shi sa aka tambayi Aisha menene ɗabi'un manzala, sai sama tace kana khuluquhu alqur'an, ɗabi'unsa shine alqur'ani. To in dai ɗabi'un manzon Allah qur'ani ne, to ya kamata kai ma kai aiki da alqur'ani. Duk maganar malam wani, shehi wani, in ta saba da qur'ani da sunna, yi watsi da ita, ayi watsi da ita, ba abin da zai faru. Amma wani sai ga ce ai wai in ya fada, wai in ya bata da shehi, wai akwai matsala. Amma ya kasa gane cewa duk malaman izala fa sun bata da shehin kuma bai komai ba. To me yi? Ai mu kuna ganin mu kawai sun san ba mu ba su, ba su ba mu. Amma kuma muna nan muna rayuwa, muna yawo. Muna gane ha? Kawai ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah ya ce ka yi, abin da manzon Allah ya ce ka tsaya iya nan. Ai bai kamata Shata ya fi ka hankali ba. Shata ba waƙa bai ce na tsaya ga Annabi Muhammadu. Ba haka ya faɗa. Ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu. Wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa ko a duniya, bai taɓewa ko a lahira. Na tsaya ga Annabi Muhammadu, kuma mun tsaya iya nan.
A wani lafazin ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudi. Ko da a waƙa ya faɗe ta nan, tunda daidai ya faɗa min yadda. Shaidan ma ya faɗi magana an ce an yadda. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Ka san dai yadda kake kallon Shata musulmi ne. To shaidan ma ya yi magana an ce sadaqaka wa huwa kadhub. Wata riwayar manzo Allah ya kasance yana yawan faɗa a cikin ruku'i da sujuda. Ashe yana karanta wannan ne a ruku'i da sujuda: subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Ina bata mun gane. To da haka za a ci karanta wannan a cikin ruku'i da sujuda. Abu na mu koya cikin wannan hadisin shine istijabatur rasuli li amri rabbih. Manzon Allah ya amsa kiran ubangijinsa da umarnin ubangijinsa, wa mubadaratuhu litasbihi wal istighfari, ta yadda ya kama tasbihi kawai da istighfari. To yanzu kai kana tasbihi kana istighfari kullum? Ko buƙata gare kan kana istighfari zaka samu. Al-Hasan al-Basri, wani zai samu Al-Hasan al-Basri cewa mun rasa ruwa a garinmu, muna so Allah ya saukan mana da ruwa, ce ku je ku yi istighfari. Yana a cikin tafsirin Qurtubi. Wani ya ce ai mu kuɗi ne ba mu da shi, muna so Allah ya ba mu kuɗi, ya ce ku je ku istighfari. Wani kuma ya ce haihuwa muke nema, ya ce kai ma je ka istighfari. Muna gane ha? Wani kuma ya ce ƙoramin da za mu ringa ba lambun mu ruwa ne babu, ya ce ku je ku istighfari. Da lambun duka aka ba su. Ɗalibansa suka tambaye shi, akar makalla, kowa bukatarsa daban amma kowa maganinsa istighfari. Ya ce ai ba ni na faɗa ba, Ubangiji na ne ya faɗa. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. In kana buƙata a gurin Allah, kai ta istighfari, kai ta istighfari. Annabi Suleiman da zai nemi mulki mai ce mai sai rabbi gifilli, sai da fara neman gafara, wa hamli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. In kana da buƙata, kana son ci jaraba, yi ta istighfari. Uzuba ta same ka, an san uzuba ko? Zama ba aure ya dame ka, kai ta istighfari, kai ta istighfari. Sai ga wata zuƙeƙiya ta ce kai take so. Eh mana, sai ka samu wata santaleliyar ce kai take so wallahi. Kai ko ba komai daga Qur'ani sai boko, amma kuɗi babu. Ai za su zo daga baya, za su zo daga baya. Duk abin da buƙatar ka, kai ta istighfari. Kana neman aure, istighfari. Kana neman gida, istighfari. Abu na biyu, ikhtiyaru tasbiha wal istighfara fi salati li'annaha ashraful ibadat adh-dhahira. Mana an zaɓi tasbihi da istighfar a cikin sallah saboda su ne ibadu mafiya ɗaukaka. Abu na uku, istihbabu hadha du'a fi ruku'i was sujudi. An so ka ringa cewa subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli a cikin ruku'i da sujuda, kai ta maimaitawa. Abu na huɗu, istihbabu taqdimi thanaya ala Allah qabla ad-du'a wa talabi. Ana so kafin ka roki Allah ka gabatar da yabo ga Allah. Muna gane? Misali sai da ya ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, kaga yabo ne. Sannan sai ya ce allahumma ighfirli. Sai ka gabatar da yabo ga Allah, sannan kuma sai ka roƙe shi. To na ga mutane ma na duniya, in mutane suna so su roƙe su, yaba musu suke. Wata rana na je gurin ɗaura aure, na yi farar shadda haka, na fito daga mota, wani ya zo yi mun roƙo, yi mun roƙo, ya kina kina bashi. Sai ce ina gaida dogo mai kama da annabawa. Kaga ya ziga ni. Kuma ya ringa yan izala ba a san su da rowa ba, ga sunna ga kyauta. Haka na ɗebo kuɗin nan na ɗan gyara ikilasi na bai. Da haka za su ta yaba ka, sai yaba ka da abin da ba haka yake ba. Allah shi da mu. To balle Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka je sai ka ziga shi, ka yabe shi, ka gode masa, sannan kuma sai ka dan sa buƙatar ka. Kuma dama Allah shi so yake a roƙe shi. Har ma annabi ya nassanta cikin hadisi a cikin Al-Adabul Mufrad, ya ce man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishe yake da shi. Kawai ka zauna baka addu'a, to ya zaka samu ci gaba a rayuwa? Wallahi in ka yadda da Allah kana roƙonsa, duk abin da ka roƙi Allah sai ya baka. Saboda ya inganta hadisi, Allah yana jin kunya bawa, aka ce Allah mai kunya ne, mai karamci ne. Yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi ya mai da shi empty. Allah baya wannan. Sai dai manzo sallama ya gaya mana Allah na iya amsa ma ta hanya guda uku. Ko dai baka ainihin abin da ka roƙa. Kana ganin wata ajin ku tana wucewa, kana neman aure, ka ce, "Ya Allah, waccan nake so." To in Allah ya so sai baka ita. Muna gane? Ko kuma a'a, ba zai baka ita ba, amma wani bala'i zai same ka, sai Allah ya tunkuɗe ma shi saboda wannan addu'ar, saboda ya karɓi addu'ar taka. Ko kuma a'a, tunda wata ajin ku gani tana taka dagwas dagwas kake so, to shi kuma Allah ya ajiye ma huril inni a gidan aljanna. Kaga dan amsa addu'a ka. To haka bayan addu'a ta faɗi banza, dan adam ake roƙa ya ki bayarwa. Yasa wani ya ce wai la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Wai ku daina roƙon ɗan adam buƙata. In dai ɗan adam ne kaka roƙe shi buƙata. A'a, roƙi wanda ƙofarsa ba a rufe ta. Duk wani mai taimakon mutane akwai wanda yake rufe ƙofarsa ya hana, amma shi Allah ƙofarsa wannan 24/7, ma'ana ba dare ba rana Allah bayarwa yake. Bayarwa yake, ba wani lokaci da Allah, ba wani sakan da Allah ya daina bayarwa, babu shi. Ko da yaushe Allah bayarwa yake, to ka je ka roƙe shi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Shi Allah fushi yake in baka roƙonsa. Shine man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Amma wa bunayya adam, kaga dan adam in ka roƙe shi to a nan zai yi fushi shi kuma. Wani bawan Allah da wani takura mai da maula, kawai sai ya sa mai ringtone. In ya kira kawai sai ka jana, kar ka ɗauka ɗan maula ne. Dan Allah, Allah zai ma wannan tozarcin? A'a. Yo abubuwa na duk abin da Allah ya baka da waye shawara kuma waye gayawa? Allah in zai baka ba zai shawara da wani ba, ba zai gaya wani ba, kawai sai dai a ganka da shi. Kuma Allah yana da komai, duk abin da kake so ka je ka roƙi Allah, Allah zai baka. Allah zai amsa ma addu'arka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allakum yarshudun. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. In ka roƙi Allah, Allah zai baka. Allah ba ta yi wa qala rabbukum ud'uni ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan amsa muku. Kuma sai ka roƙa sai ya amsa ma, zai amsa ma. Allah zai amsa. Allah bai da ruwa, karimi ne Ubangiji. Dinnan duk lafiyar nan ba da kake gani Allah ne ba mu. Ka kaddara lafiyar nan a kwalba take siya ake, wala da yanzu shugabannin Najeriya sun ɗebe ta. Da ɗin nan sai dai gamu wani a hannunsa a shanye, wani a wala dai sun sace ta. Numfashi wannan da shugaban Najeriya sai taskace shi, wallahi in ka ji an ƙara mai wani farashin ka shiga uku. Allah shi da mu. Abu na shida, na biyar, mudawamatun nabi sallallahu alaihi wasallam ala hadha du'a. Manzon Allah dawwama yake yana wannan addu'ar a cikin sujuda da ruku'u, a dage dai subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wallahi sai Allah ya ma gafara. Sai an je lahira kawai a ganka an ma gafara kawai ka wuce. Baka sa akwai bayan Allah da kwata-kwata Allah baya bincika laifinsu ba. Ba za a ce kayi kaza ya ce Allah na yi, kayi kaza na yi, iya jiran a faɗo ɗansu manya-manyan laifukansu sai ga ba a ambata ba. Ce Allah ai ban ga manya-manyan laifukan ba. Sai Allah ce kamar yadda na suturta ka a duniya ba wanda ya san kayi, nan ma na suturta ka ba wanda zai kama ka da laifi. Wanda shi Allah so yake a shiga aljanna. Tausayin da Allah yake mana ya fi tausayin da uwa take wa ɗanta. Tausayin jin kanmu da Allah yake ya fi jin kan uwa ga ɗanta. Yanzu ka karanta hadisin Rabbul Gulam ko da aka zo aka haƙa rami aka ce duk wanda bai fita daga musulunci ba yayi ridda a jefa shi ya fada cikin ramin nan. Haka mutane suka suna fadawa suna fadawa, wata uwa ta zo za ta fada, ta yi imani kuma akwai imanin a zuciyarta, za ta fada kawai sai ta tuna ɗanta a bayanta sai ta ja da baya.
Dan ya ce isbiri ya ummahu fa innaki alal haqqi, ki ya haƙuri ya babata, kawai fada muna kan gaskiya. Amma ka tuna fa gurin imani ne, amma sai da ɗanta ya sa ta baya. To kaga wannan tausayin da kake gani na ba za ta isa ɗanta a wuta ba, to mu ma haka Allah yake tausayin mu, ba zai samu a wuta ba. Hadisi cikin Bukhari, an kamo fursunonin yaƙi. Wata mata ta zo tana neman ɗanta, ta kama wannan jinjirin ta bashi mama, ta gaba nata ba ne, ta kama wannan har ta je kan ɗanta. Azala ce da sahabbai, kuna ganin waccan matar idan tana da ikon da ba za ta jefa ɗan can a wuta ba, za ta jefa shi? Suka ce ba za ta jefa shi ba. Da suka tabbatar ba za ta jefa shi ba, manzo Allah ya ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'ati bi waladiha. Mana tausayin Allah ga bayinsa ya fi tausayin waccan matar ga ɗanta. Kaga mu ai Allah yana da ikon da ba zai samu a wuta ba. Matukar muka yi ƙoƙari muka nemi dace muka mutu akan imani, wallahi aljanna za mu. Da haka duk zunubin ka kakka wani firgita, ka tuba kawai. Ka tuba, ba wani zunubi da Allah ba zai yafi ba. Kawai abin da ake so ka tuba kafin ka mutu. Allah ta yi qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wanda suka yi laifi a cikin rayuwarsu, aka ce kada ku ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Ba ga wani bawan Allah ba, hadisin cikin Bukhari da Muslim, bawan Allah ya je kashe mutane 99, sai zo ga wani mai ibada ya ce akar makallawa, na kashe mutane 99, zan iya tuba? To jahili ne dama sai ibada. Sai ta ai ba kai ba tuba, ai kawai faya. Ya ce a to tunda ta tabbata ni dan wuta ne, to bari kammala 100 da kai. Kawai cike 100 daidai 100. To can kuma dai ya gamu da wani malami, sai ya tambaye shi ya ce zan iya tuba? Ya ce za ka iya tuba. Kaga mutum nawa ya kashe? 100 daidai. Ya ce amma za ka iya tuba. Ya ce amma tubanka shine ka bar garinku, garinku gari ne na sabo, ka tafi gari kaza shine gari na da'a ga Allah. Haka bawan Allah na saboda yana so ya tuba kawai ya ɗau hanya. A hanya ajali ya same shi, sai ga mala'ikun rahama, sai ga mala'ikun azaba. Mala'ikun rahama suka ce namu ne, ba aikin da ya yi. A mala'ikun azaba kai suka ce namu ne, ya yi sabo kuma ba aikin da ya yi. Su kuma wannan suka ce namu ne, ya tuba, ba komai a kansa. To ana cikin wannan jayayya sai Allah ya turo mala'ika a surar ɗan adam, ya ce je musu hukunci. Wannan bawan Allah sai ya ce a taka a ina da wace ƙasa ya fi kusa, ƙasar alkhairi ko ƙasar sharri? Da aka taka sai ga ƙirjinsa ya shiga ƙasar mai alkhairi. Da aka mala'ikun rahama sai suka fita da shi. A wata riwayar ma aka ce Allah ne wa ƙasa magana, ya ce ke ƙasar alkhairi matso kusa da shi, ke ƙasar sharri yi nesa da shi. Saboda ya wannan tubar, mala'ikun rahama suka ɗauka suka tafi da shi. Tare da wannan gashi nan Allah maɗaukin sarki ya mai rahama. Haka kaka yadda wani ya ce ma ai ba kai ba tuba, ko mai kai ka tuba zuwa ga Allah. Allah sai da ya haɗa manyan laifuka guda uku, ya ce in ma ka tuba conversion zai yi. Me conversion? Conversion a nan gurin ka yi laifi miliyan, zunubin ka miliyan 1 ne, sai ka tuba, to Allah conversion zai ma. Ma'ana tun da ka riga ka tuba, ka kai a tunaninka shine kawai an yafe, yanzu ka dawo free, ba lada ba zunubi ko? A conversion za a yi wannan zunubin miliyan 1, tun da ka yi tuba na gaskiya, sai a yi converting shi sai ya zama lada miliyan 1. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Allah ce canjawa zai wannan zunuban naka duk yawansu, shirka ne, kisan kai ne, zina ne, sai Allah ya mai da su lada. Dan Allah ya kai Allah jin kai. Na san Bakano ya fi gane bayani da kuɗi, bari ma misali da kuɗi. Shi ba in dai Bakano ne kamar misali da kuɗi yanzu zai gane. Yanzu a ce Malam Umar wannan yana bin wannan yaron naira 100,000, sai zo mai complain cewa wallahi bai da hali kaza kaza kaza. Sai Malam Umar ya ce ya yafi masa. An gane?
Yayi nagarta ko bai nagarta ba? To ba Malam Umar, amma da ya tashi sai ya ce ma na yafe ma wannan 100,000, 100,000 da nake bin kama ta dawo kaina, gashi na ƙara ma. Kaga da yake kuɗi ne suka ce kai yanzu an gane ko? Yawwa. Abu na bakwai, annabiyu lam yub'ath liyakhlud wa innama bu'itha liyuballigha risalata rabbih thumma yantaqilu ila jiwari. Ba an aiko annabi ba ne wai dan liyakhlud, dan ya dawwama. A'a, an aiko shi ne dan ya isar da saƙon Ubangiji sai koma wurin Ubangiji. Abu na takwas, fadilatul istighfari wa talabihi fi kulli halin, falalal istighfari da kuma a neman ai istighfarin a kowane hali. Ko da yaushe kai ta istighfari, kima ne da daraja. Babul wutri, babu da zai magana akan wutri, babu da zai magana akan alwitru. Alwitru bi kasri alwawi aw fathiha, ko alwatru ko alwitru. Abinda ake nufi shine alfardu, abu kaya ɗaya. Muna gane ha? Amma a shari'a aka ce as-salatul almutatawwu biha litutira salatin layl. Abinda ake nufi da wutari shine sallah da ake yi ta ɗau idan ta zama mara ga sallar dare. Ka yi biyu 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 sai kai mara guda ɗaya. Muna gane ha? Ka karatunmu na gaba za mu tashi ne akan wutiri. Da haka abin da ya kamata shine duk irin waɗannan abubuwan da muke karantawa mu ringa sa su a aiki. Mu dage da istighfari kuma da nisantar duk wani abu da yake zunubi ne, mu nisance shi. In kana so kai kima a gurin Allah shine ka daina saba masa, ka daina saba masa. Da daga cikin abin da zai taimaka ma ka daina saba ma Allah, duk gurin da ka san in ka je nan gurin saba ma Allah zaka ka daina zuwa, ka daina zuwa. Ka ringa zama a gurin da nan gurin ko da ba a yi wa Allah ibada ba to kuma ba za a saba masa ba. Shi sa da zaka fi lizimta gidanka kana yin abin da zai amfane ka da yafi ma. Ka zauna a gida kai karatu, ka zauna a gida kai sallah, ka zauna a gida kai kaza, ka dan ware lokaci kankane ka fito. Shi sa ni sai in kwana 2 ina gida. To daga falo na nake shiga masallaci na ne limanci. In ne alwala kawai na zagayo nan sai in shiga. In an riga ta rawa nan kuma na je na shiga cikin sahu. Kullum ka ringa ƙoƙarin haka a rayuwarka. Wannan addinin dole sai mun rayu da shi. Dole ne. Ba abin da za mu rayu da shi sama da wannan addinin. Wataran mutuwa za mu yi. Wataran nagartaka ba ta hana Allah ya tafi da kai ba. Ka kalli annabawa, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda akwai wanda yake da gatan da zai dawwama a duniya a ce mutum ɗaya ne, to annabi sallallahu alaihi ne. Amma tun yana rai Allah yake ce mai innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata. Yawwa. Ka gani duk ana gaya annabi cewa zai rasu, zai rasu. To ka san mutum da Allah ya ce da annabi zai rasu, to ai mu da kai mun mutu kawai, mun mutu. To kuma idan ka mutu a irin wannan rayuwar da kai a nan, to ita ce amfanuwarka a can. Da kuma ba abin da ke lalata ma aiki da ibada irin bakinka. Ka zauna ka ce kaza akan wani, ka ce kaza akan wani. Aksarin mutanen da ake magana akan su wallahi ƙarya ne. Sai ka je ka yi mu'amala da mutum sai ga abin da ake faɗa akan sa ashe ƙarya ne. Saboda mun gamsu da ɗabi'ar mu ɓata junanmu. Addinin da ya ce in mutum yana da laifi ka rufa mai asiri, man satara musliman satara hulla, shine bai yi laifin ba za ka je ka ringa cewa yayi. Yanda zan zo in nuna wani sai in ba al'amin labarin cewa wancan mazinaci ne, to sai mutane 1000 sun ji. Amma in ne shiru fa shikenan, ni da na faɗa ma wace hujja kake da shi cewa gaskiya ne. Mutane suna ba da labari akan mutum ne gwargwadon son su da gwargwadon ƙin su. Shi sa manzal sama ce da Mu'adh ibn Jabal, kuffa alayka hada, ya kama harshen sai ce ka kame wannan.
Mu'az ya tambaye shi, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi ya rasulullah? Yanzu ya ma'aikin Allah, sai a kama mu da irin maganar nan da muke? Kana ganin ba ko ba ne. Manzo Allah ya ce, wa hal yakubbu nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Babu abin da yake buga mutum a fuskarsa a cikin wutar jahannama ko akan zozan hancinsa sama da abin da harshensa yake girba masa. Shi sa hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi cikin Bukhari da Muslim ya ce, duk wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin labba guda biyu da abin da ke tsakanin cinyoyi guda biyu, ma'ana baya surutu, baya amfani da al'aurarsa, in namiji ne wajen zina ko luwaɗi, in mace wajen zina da lesbian, ko dai wani abu da shari'a ta hana da da shi, duk wanda ya kiyaye wannan harshen da nan gurin, manzo Allah ya lamunce masa shiga aljanna. Da haka mu kiyaye, rayuwar nan ba ta da tabbas. Ma iya rabuwa a nan gurin yanzu a ce wani ya mutu, kila mai karatun, kila mai sauraro. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah, muna barin nan ka mutu. Wannan ba wani wanda zai kawai sai da a tsaya yanzu mun gama karatu, za a gama ta'ajibin ka kuma dole ka hakura. Ko babanka ne aka ɗauke, ya za kai? Ba ka da abin da aka faɗa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka yi zage zage dawa zai, in ka faɗi maganganu zai dane. Allah shirya da mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.